إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu sauraronmu a wannan gida na talabijin na Sunna TV, wanda bi'izillahi ta'ala ‘yan uwa musulmai, malamai kuma masu kishin addini sau ga dacewar abin ya zama ya gudana kuma yake gudana cikin yardan Allah. Da farko muna gode wa Allah da ya mana baiwa da ita, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau ma domin wani program na musamman wanda ya shafi ci gaban addini kai tsaye, ci gaban musulunci ko ci gaban musulmi a rayuwarsa ta yau da gobe bi izillahi ta'ala. Sai in ce maudu'in na yau, idan Allah ya ga daman ya bar mu ya gudana, shine za mu yi magana akan sallah da kuma fiƙihu na haɗe sallah biyu lokaci guda, imma a jawo sallar gaba ta dawo baya a yi ta da wuri tare da ta lokacin da ake da lokacin ta yayi, ko kuma sallah ta bayan a jinkirta ta a yi da ta gaba, ko kuma a yi ta tare da ta gaba domin wasu dalilai. Sai in ce bi izillahi ta'ala maudu'in mu ya kasu kashi uku ko kashi huɗu. Kashi na farko, ta'arifin sallah a cikin lugha da kuma abin da ya zo na Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suke nuna ma'anan hakan ya tabbata. Sannan kuma sai ma'anan sallah a cikin addini, shi ma da dalilai da suka zo cikin Alkur'ani mai girma da hadisan annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma ma'ana da sallah ta ɗauka, ma'ananta na ibada na gangan jiki da ma'ananta na addu'a da ma'ananta na rahma da sauran ma'anoni da sallah ta ɗauka bi izillahi ta'ala. Wannan a dunkule maudu'i ɗaya. Sannan na biyu kuma fada'il, wato falala da sallah subhanahu wa ta'ala sallah ta ƙunsa, ko muhimmanci da sallah ta ƙunsa gaba ɗaya a rayuwar musulmi. Sannan kuma sai na uku zai zama fiƙihu ne na haɗe salloli guda biyu kamar inda muka yi bayani a farko. Ubangiji Allah ya mana gamdakatar da abin da yake daidai mu karanta shi daidai, mu fahimce shi daidai domin yin aiki da shi daidai. Kamar inda na faɗa mana, maudu'in mu akan sallah. Sallah tana da falala sosai, sallah tana da muhimmanci, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana cewa addinin musulunci ya ginu ne akan wasu ginshiƙai guda biyar. Daga ciki akwai sallah, wacce ita ce rukuni na biyu. Amma abun mamaki, ina yawan yin mamaki akan wannan, za ka ga ɗan uwa musulmi wani lokaci bai cika ɗaukanta da muhimmanci sosai ba kamar sauran rukunai ɗin. Misali, mu ɗauki azumin watan Ramadan, ɗaya daga cikin ginshiƙai guda biyar ɗin. Kafin Ramadan ya zo, za ga 'yan uwa musulmai suna tanadi.
Ana maraba da wannan wata ya zo. Don menene? Saboda falalansa, kuma kasancewansa ɗaya ne daga cikin ginshiƙai guda biyar da addini ya ginu a kayansu. To menene ya sa sallah ta yau da gobe wasu daga cikin musulmai, musamman ma matasa, ba suka ɗaukan sallan da muhimmanci a jiki ba, idan hakan ya inganta in faɗa? Sannan kuma matsalan misali na biyu akan abin da ya shafi aikin haji, haka shi ma ɗaya daga cikin rukunai guda biyar da addinin musulunci ya ginu a kai, za ga ana ɗaukan shi da muhimmanci. Mutum zai yi gwagwarmaya shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu, yana tara dukiya mai yawa domin ya ga ya sauke wannan farali da yake kansa. Ya ɗauke shi da muhimmanci, duk da cewa yana da muhimmanci ƙwarai kamar inda sallah take da muhimmanci, amma za ka ga wasu daga cikin musulmai suna ɗaukan ta da wato da sake. Ban sani ba ko kamar inda Bahaushe yake cewa ido wa kare na ne, sai a ce wanda na fara gani kullum. Ban sani ba ko dan sallar ita kullum ake yi, kullum so biyar mutum zai ga naful ga sunan na salloli, kamar inda bi izillahi ta'ala za mu yi bayani. To wataƙila shi yasa wasu daga cikin musulmi za ga wani a lokacin sallah yayi, an kira sallah, ba zai ba da muhimmanci akan sallan ya je yayi ba. Za ga yana kasuwanci ko yana wani abu. Fil asafi shadid, za ga mutum wani daga cikin mutane an kira sallah har lokacin sallan yayi, wato bi ma'ana ta da sallar kenan, a ta da iƙama, a shiga masallaci, yana ganin an ci gaba da sallar, ba zai zo ba sai an yi raka'a ɗaya ko an yi raka'a biyu, zo ɗau buta ko abin alwala ya je alwala. Wataƙila yana ganin hakan ya inganta ne domin dan zai samu raka'a ɗaya a cikin sallan. Yana takama da hadisin da Annabi ke cewa man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salah. Wasu na wato hujja da wannan, ko kuma kafa wato hujja da wannan din, wanda abu ne gaskiya wanda yake na kuskure. Allah ya samu gyara baki ɗaya. To dalilin da yasa na ɗauki wannan maudu'i bi iznillahi ta'ala, ganin muhimmancin sa kamar sauran maudu'ai da ake tattauna a wannan tasha tamu bi albarka, shi yasa na ɗauka. Kamar inda na faɗa mana cewa maudu'inmu zai kasu kashi uku ko huɗu. Na farko, ma'anan sallah a kalman Larabci, as-sala. Malamai suka ce ma'ananta a kalmar Larabci hiya du'a'u bil khair. Hiya du'a bil khair shine addu'a ko roƙo da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi alkhairi. Kaga ya sha bamban da addu'a bil khairi kenan, wanda dama abu sharri kenan, wanda dama ba a san musulmi da wannan ɗin ba. Abin da ya sa malamai suka fassara ma'anan sallah da Larabci ta ɗau ma'anan addu'a bil khair, sun ɗauka ne a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Bi ma'ana, ka karɓa cikin dukiyansu wani abu da ake kira sadaka, abin da ya shafi zakka ko abin da ya kama da wannan, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wannan karɓan sadaka ɗin da za ka yi daga gurin ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zama tsarkaka ne a cikin dukiyansu ko su kansu, zai zama taskiya ce, wani girma ne da za samu a wajen Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Wa salli alaihim, sannan ka musu addu'a. A kalman asala bi ma'anan tazo a nan tazo da ma'anan me? Bi ma'ana addu'a bil khair, bi ma'ana ud'u alaihim, ud'u lahum bil khair. A manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a wani hadisin sa, a ɓangaren hadisin Annabi ke cewa wa sallat alaihimul mala'ika, wa sallat alaihimul mala'ika, mala'iku suna musu addu'a. Har kalmar sallah a nan ta zo da ma'anan addu'a bil khair. Sannan kuma annabin rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza du'iya ahadukum falyajib wa in kana sa'iman falyusalli wa in kana muftiran falyat'am. Annabi yake cewa idan an kira ɗan ɗaya daga cikin ku zuwa walima ko abin da ya kama da wannan, falyajib, to ya ansa. Wa in kana sa'iman, idan shi mai azumi ne aka kira shi, kasancewa mai azumi ba zai ci abinci ba duk gayyatan da aka masa, falyusalli bi ma'ana falyad'u bil khair, Ya yi addu'a ta alkhairi ga wannan wanda ya yi masa gayyata ɗin. Wannan kaɗan daga cikin fassara kenan da malamai suka yi akan sallah, wato akan ma'anan sallah a yare na Larabci. Amma ma'anan sallah a yare na shari'a, malamai suka ce na farko, hiya af'alun zatar ruku'i was-sujudi, wasu ayyuka ne na addini, wani aiki ne da mutum zai gabatar da ya shafi addini. To tunda mun riga mun san addini dama ya ƙunshi ibada, kuma ibada dama ta ƙunshi ayyuka da maganganu na fili ko na ɓoye, manya ko ƙanana, masu wahala ko masu sauƙi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yadda su da su kuma ya maraba da su. To shi yasa malamai a nan suka ce hiya af'alun zatar ruku'i was sujud, wasu ayyuka ne da suka shafi ruku'u da sujjada. Au ko kuma zaka iya cewa hiya af'alun wa aqwalun muftatihatun bit takbiri muhtatimatun bit taslimi ma'an niyyati wa shara'it makhsusa. Zaka ce wasu ayyuka ne da maganganu wanda ake fara su da kabbara, Allahu akbar, takbiratul ihram, muhtatimatun bit taslimi, sannan ake ƙare, ake fita daga cikin wannan aikin da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'an niyya, wacce dole wanda zai fara yin sallah sai ya haɗa da niyya, wa niyyatu mahalluhal qalb, wanda niyyan nan a zuci ake yi, kamar inda malamai bi iznillahi ta'ala suka sha karantar da mu. Sai malam ya ce wa shara'it makhsusa, sannan sallah tana da sharruɗa wacce suke tabbatar da wacce wayannan sharuɗa suke tabbatar da a karɓa sallah, kamar sharaɗi na tsarki, sharaɗi na fuskantar alƙibla, sharaɗi na sanya tufa da zai rufe al'aura, sharaɗi na shigar lokaci, da sauran kuma wasu sharuɗa da suka shafi wannan. Wani malami yake cewa, a Imamun Rafi'i yake cewa sallah ita ce al'af'alul ma'luma min alqiyami wal qu'udi wal ruku'i was sujudi wal qira'ati wal dhikr wa tashtamilu ala thana'i walidhalika summiyat bis salah. Yake cewa ita sallah wasu ayyuka ne sanannu, wasu ayyuka ne sanannu. Kaga ashe sallan ta ƙunshi wasu ayyuka da aka ce a yi kenan, domin ba a ce a yi abu sai an koyar da kai. To in an koyar da kai shi ka sani, sananne ne kenan a gurinka. Shi yasa Imamu Rafi'i ya ce wasu ayyuka ne sanannu da suka ƙunshi tsayuwa da dukawa da ruku'u da sujjada wal qira'a da karatu wa zikir da ambatan Allah, wa tashtamilu ala thana'i, sannan kuma ta ƙunshi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yabon nan lokacin karatu ne na sallan, abin da ya shafi karatun Fatiha ko karatun sura, ko yabo da ake wa Allah subhanahu wa ta'ala bayan ruku'u ko kuma a cikin ruku'u, ko yabo da ake wa Allah kafin sujjada ko kuma a cikin sujjada. To wannan dalilin da yasa aka kira ta kenan as-sala. Idan muka yi rabaɗin wannan da wato ta'arifin sallah a lugha, za mu ga suna ɗaukan ma'ana a guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wato salloli kamar inda muka karanta a hadisai nashi masu tsarki, da yanda annabin sallallahu alaihi wasallam ya fara sallah, da yanda yake yi a cikin sallah, irin karatun da yake yi a cikin sallah, da kuma har fitansa a cikin sallah, da zikirkiri da ake yi wato bayan an gabatar da sallah ɗin. To wannan zai nuna maka ashe lallai malamai bi izillahi ta'ala fassaran da suka yi wa sallah ko ma'ana da suka faɗi akan sallah tun daga lugha har istilah yayi daidai.
Tunda Imamun Rafi idan muka duba ya ce al-af'alul ma'luma, to kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kaman yanda kuka ganni na yi sallah. To kaga ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi yayi sallah, an san abin da yake kenan. Kaga hiya al-af'alul ma'luma, kuma abin da ya a cikin sallan dama al-qiyamu ne wal qu'udu wal ruku'u was sujudu wal qira'a wal dhikr was thana. Kaga idan aka ce sallah ita ce abin da ta ƙunshi wa'annan bi izillahi ta'ala, fassara ko kuma ta'arifi yayi daidai. Allah ya samu dace. Sallah tana iya ɗaukan ma'anan addu'a, kamar yadda muka ce za a iya rabu ɗin ko kuma haɗe ma'anan sallah istilah da kuma ma'anan sallah fil lugha. Tana iya ɗaukan ma'anan addu'a. Manzon Allah ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bayan nan ma'anan sallah masalan, kamar yadda muka faɗa a aya ta farko, khudh min amwalihim sadaqatan, kaga fasalli alaihim, salli alaihim yana ɗaukan ma'anan addu'a a nan. Na biyu, sallah tana ɗaukan ma'anan ar-rahma, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni, yake faɗa da farko yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu, lalle Allah subhanahu wa ta'ala wa mala'ikatahu da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, yusalluna 'alan nabi, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To me ma'anan as-salati a nan? Me ma'anan salati a nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shine Allah subhanahu wa ta'ala yana yi masa rahma, ya yi masa rahma, shi ɗan gatan Allah ne dama. Inna Allah yusalli ala nabi bi ma'ana yarham alai. Sannan ma'ana ta uku, al-istighfar. Sallah tana ɗaukan ma'anan istighfar, wato yin gafara ko kuma roƙon gafara ɗin. Shine the same inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga a nan za mu ɗauki salati da mala'iku suke wa Annabi da salati da mutane da Allah ya umarci mutane su ma Annabi, shine su yi istighfari, su roƙa masa istighfari, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tun rayuwarsa har ya bar duniya bai yi laifi ba, kuma dama ba mai yin laifin ba ne. Ma'ana ta gaba da sallah take iya ɗauka, ma'anan addin. Sallah tana iya ɗaukan ma'anan addin. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana hikaya ta Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, mutanensa da suke masa izgili ko kuma suke masa kashedi akan ya daina kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suke cewa inda Allah ke cewa qalu ya Shu'aib asalatuka asalawatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'ana aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Suke cewa ya kai Shu'aibu, asalatuka, sallan nan taka, bi ma'ana addininka shine ya umarce ka ka gaya mana mu bar bautan abin da iyayenmu suke bautawa, mun wanda muka gada iyaye, kabirin an kabirin, iyaye da iyaye, kakannin kakannin kakanninmu sun tashi sun ga kakannin kakannin kakanninsu suna yin wannan, mu ma kuma iyayen iyayen iyayenmu iyayenmu sun ba mu labari suna yin wannan, mu kuma mu a yau ka ce mana kar mu yi. Shin addininka shine ya gaya maka ya umarce ka da haka? Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma addinin naka shine ya umarce ka gaya mana cewa kar mu yi abin da muka ga dama da dukiyarmu. To kaga a nan a salawatuka yana ɗaukan ma'anan adinuka alladhi amaraka bi dhalik, shin addininka shine yake umurtanka da wannan? To a nan idan muka tattari fassara ko ta'arifi da malamai suka yi wa sallah, Za mu ga ashe sallan nan tana da muhimmanci, tana da girma a cikin musulunci. Ita ce rukuni na biyu cikin rukunai guda biyar. Ita ce ginshiki na biyu cikin ginshiƙai guda biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: buniyal islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala. Kaga sallah ita ce ta zo. To me dalilin da ya sa kai ya dan uwa musulmi zaka dinga wargi da sallah? Me dalilin da zai sa dan uwa musulmi zaka dinga wasa da sallah? Me yasa dan uwa musulmi kai zaka dinga bari lokutan sallah suna wucewa ba tare da kayi firgigi kayi sallah ba? Kamar inda na faɗa da farko, ko ni na san kai a matsayinka na mai sauraro na a wannan fage ko a wannan karatu za ka taya ni mamakin ta ya za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya wasu abubuwa guda biyar masu muhimmanci. Ɗaya za mu iya faɗa haka, amma kuma a yi riƙon sakainan kashi da wani, a ɗauki wani. Kaga akwai abun mamaki. Shine kamar da na ba da misali akan abin da ya shafi watan Ramadan. Za ga ana tanadi, wani daga Ramadan ta wuce zai fara tanadin wata Ramadan ɗin, kamar yadda muka gani a gurare daban-daban, kamar yadda ake ba da sadaka. Wani ba shi da ƙarfin a lokaci guda ya ba da dukiyansa sadaka a lokacin Ramadan, kamar abin da ake na ciyar da miskinai. Wani za ga miskinin ne ba shi da dukiyan, ba shi da ƙarfi, amma kuma yana ciyarwan a lokacin Ramadan. Shin za ka iya cewa ya ɗauki abin ba muhimmanci ne? Da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda sanin muhimmancin ma ya sa ya yi haka. Zai tara kuɗi a banki wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wani lokaci fa zai kwana da yunwa, amma yana tanadin ya ciyar da wani idan wata Ramadan ɗin ta zo. Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma kuma za ka ga shi ɗin nan mutumin nan shine za ga yana warki guma da abin da ya shafi sallah. Za ga mutum yana faɗi tashi da ƙyar, yana zuba adashi a nan, yana adashi a nan, ya yi wannan, ya ci bashi nan, ya tattara kuɗi, ya je aikin haji, ya dawo, saboda muhimmancin aikin ne. To me yasa kuma zai yi wasa da sallah? Sallah tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bi iznillahi ta'ala, idan mai duka ya kai mu karatunmu na gaba, za mu yi bezin karatun akan abin da ya shafi muhimmanci na sallah. Wasu muhimmanci sallah ta tara? Shin ya kamata a yi wasa da ita? Shin ya kamata a yi wargi da ita? Shin ya kamata mu ɗauke ta kaman ba ɗaya daga cikin ginshiƙai guda biyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya mana a cikin addini, cewa idan muka bar su, mun bari muka bar ɗaya daga cikin su, mun bar addini ba? Cikin ikon Allah, insha Allahu, a wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV, idan mai duka ya kai mu maudu'i, wato lokaci na gaba, za mu yi bayani akan abin da ya shafi fadailus sala. Da wannan nake cewa wa sallallahu wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا. إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة، يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا.
الله أكبر.
All across ocean and